Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa, Allah ta'ala ya yi alkawari babu wani mutum a ranar alkiyama sai ya ƙetare siraɗi. Allah ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan siraɗin a gadan a saman wutar jahannama take. Tana da tsananin kaifi, Annabi sallallahu alaihi ya ce ta fi takobi kaifi. Sannan ga ta da baƙaƙirin, kuma jahannama ma duhu gare ta. Daga cikin abin da Allah ke jarabtan bayi da shi a lokacin hawa siraɗi akwai zumunci. Duk mutumin da yake yanke zumunci, Annabi sallallahu alaihi ya ce ana jeho zumunci kamar wata ƙugiya tana farauta a kan siraɗi na mutanen da suke yanke zumunci a tsakaninsu. Sai Allah ya ka wannan ƙugiya ta rinka cafkan naman mutum tana komawa. Wani ma idan ta riƙe shi ba wurin yanka, manzo Allah sallallahu alaihi nuna mana sai ta jefa shi gidan wutan jahannama. Ashe wannan yana nuni cewa yanke zumunci yana daga cikin alaman taɓewa da asara ta duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana Allah ta'ala ya ce sunanta Ar-Rahim, ni kuma sunana Ar-Rahman. Na tsagan mata suna ne daga cikin sunana, in ji Allah. Duk wanda ya sadar da ita zumunci, Allah ta'ala ce zan sadar da shi da rahamana. Wanda ya yanke zumunci, ya ce ni ma kai tsaye zan yanke shi, ba shi ba rahamana. Sannan ya ce a ƙarƙashin al'arshi ya ajiye zumunci tana addu'a, ya Allah, duk wanda ya sada ni ka sada shi da rahamanka, wanda ya yanke ni ka yanke shi daga rahamanka. A wata ruwa Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya ce mata ne miki wannan alƙawarin. Dan uwa, ka guji yanke zumunci, komun wahala ka zauna da danginka da 'yan uwanka, ka taimake su iya abin da zaka iya, kakka bar mummunan shaida a cikin danginka. Zumuncin nan ko mutum ba musulmi ba ne, in dai jini ya haɗa ku, akwai wani kaso wanda kake bashi na haƙƙi na zumunci. Addinin da yake ne kawai ba za ka bi shi ba. Ta haka mai ƙoƙari mu tsayi da zumunci don neman rahaman Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon sada zumunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.